Premier Radio.
Saboda nassi na musulunci ya nuna in an je ƙarshen zamani irin waɗannan abubuwa za su faru. Ki lura fa, kin dai kowa a arewacin ƙasar nan inda musulmi suke masu jin Hausa sun san Sheikh Sambo Rigachikun, ga Alƙur'ani gaban shi, ga azumi a bakin shi. Cikin watan azumi inda aka ce in kana son azumin ka ya tsira, kar kai ƙarya, kar kai ƙazafi, duk wani abu na mugunyar magana kar ka yi, duk abin da za ka faɗi ka tabbatar da gaskiya, ka yi bincike. Wai Sheikh Sambo Rigachikun shi ne ya ce na ji na gani da kunne na, wai Sa'idu ɗan Sadau na la'ance shi, na la'anci abin da ya yi saboda lokacin da yana sanin akwai lokacin da aka kashe mutum 500 a ɗansa, amma bai ce ƙala. Malami shekar shida yanzu in ba ta hisa ba, in ba ta hisa ba, da gemun shi da malanta shi da ilimin shi ya sani a cikin Alkur'ani Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilm. In al'amari ya tashi kada ku kuskura ka yi comment ka ce wani abu ga abin da baka san ainihin gaske shi ba. Na biyu, Allah ya faɗi a cikin Qur'ani in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tasibu qauman bi jahalatin wa tusbihu ala ma fa'altum nadimina. In labari ya zo maku, kar ku kuskura ku yanke hukunci akan labarin da ya zo maku, ku yi bincike. Ma'ana ku biɗi inda labarin da ya ku bincike ku ji yaya al'amarin yake. Allah fa da ke ba da wannan umarni a cikin Alkur'ani. Sheikh Sambo Rigachikun ya hini sanin wannan umarni da Allah subhanahu wata'ala ya bayar, amma ya ce ina sanad an kashe mutum 500 rana ɗaya a ɗan Sadau, ban ce ƙala ba. Wannan ya yi mana ƙazahi kuma ya yi mana ƙarya da azumi a bakin shi. Saboda sadda wannan al'amari ya faru a ɗan Sadau, shekara ta 6 da barin sanar, kuma mutanen da aka kashe mutum 140 da ni aka yi jana'izarsu. Muna cikin jana'iza, gwamnan wannan lokaci Abdulaziz Yari ya ɗauki uzuri ya bar mu, da zai wuce 'yan jarida suka yi mashi tambayoyi, ya ce ko sama da ƙasa za ta game sai ya sa an kamo shugabannin 'yan sa kai da suka sa kai wannan taro. Na yi magana da Voice of America, na ce gwamna kada ya yi wahalar zuwa kamo 'yan shugabannin 'yan sa kai da suka sa a yi taro, ya sa a zo a kama ni na sa aka yi taro. Don Allah ki diba wannan al'amari. Ya yi ƙarya ta ɗaya cewa ina sanat, ya yi ƙarya ta biyu cewa mutum 500. Duk jaridun ƙasar nan da duk kafafen watsa labarai na ƙasar nan ba inda aka yi rahoton an kashe mutum 500. Abu na uku, ya yi mana ƙazahi ya ce ban ce ƙala ba. To ina amfani da wannan kafa ya hito ƙarara ya magana roƙe da gafara. Idan bai roƙe da gafara ba a mumbarin shi da yake wa'azi, Allah da halicce da san zan kashi ƙara kotu, kuma za mu ta shari'a sai mun kai Supreme Court da shi. Ba don ina so in yi ƙarar shi ba, irin wannan abu shi ke ɓata matasanmu na Najeriya. Saboda duk matashin da ya ji magana a bakin Sambo Rigachikun, ko da ba malami ba ne saboda shekarunsu, shi zai yadda. To irin waɗannan malamai suke ɓata mana, su suka ɓata mana matasa, su suka ɓata Najeriya. Su hau mambari suna faɗin abin da ba sani ba, suna ƙaryayyaki. To ni ba zan ɗauki wannan ba. Kuma abin da sa zan yi wannan, wai ba don ni kaina ba, ni in don ni kaina ne sai in ce na bashi ga Allah. Saboda a zage ni, a yi mani ƙarya, a yi mani ƙazafi, wala bai dame ni ba. An yi ma annabawa, an yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To irin ɗan Sadau bakin mi yake in an kwatanta da annabawa? To ba shi sa zan ce ƙala ba. Kuma zagi ba irin wanda ba a yi mani ba a fagen siyasa, ƙazahi ba irin wanda ba a yi mani ba. Amma dattijo irin Sambo Rigachikun kuma malami ya irin wannan, matasa za su ɗauka, wasu mutane za su ɗauka su riƙa yin irin wannan abu. Amma in bai roƙe da gafara ba da kai shi kotu aka yanke hukunci, ai mutane za su samu darasi. Ni don gyaran al'umma zan kai shi ƙara kotu in bai roƙe da gafara ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.